Gwamnatin jihar Kano Abba Kabir Yusuf ya musanta zargin cewa gwamnatinsa ta ware naira biliyan 6 domin ciyar da al'umman jihar a wata azumin Ramadan. Ya ce naira biliyan 1.5 ne gwamnatinsa ta ware a matsayin kuɗin ciyar azumin bana. Gwamnan ya bayyana hakan ne cikin wani sako da ya wallafa a shafinsa na Facebook. Ina so in shaidawa duniya cewa ainihin kuɗin da gwamnatinmu za ta kashe naira biliyan 1.5 ne gaba ɗaya kwanakin azumi. A cewar gwamnan, bayanan da ke yawo a shafukan wasa labarai babu gaskiya a cikinsu domin abin da aka bayyana ba haka suke ba. Ya shawarci kafafen yada labarai da su ringa tabbatar da ƙididdigar ayyukan gwamnati ta hanyar tuntuɓar madogara mai tushe domin kauce abin da ba gaskiya ba. Sakataren gwamnatin jihar Sanusi Bature Dawakin Tofa ya bayyana cewa an raba kayayyakin ciyarwa zuwa cibiyoyi 100 a ƙananan hukumomi da cikin birnin jihar Kano guda takwas. Za a sake ciyar da mutane 1,000 a kullum. Ya jaddada cewa gwamnati ta tsaya tsayin daka domin tabbatar da abubuwan da su tafi daidai. Haka zalika ya sa gwamna da kansa ya kai ziyarar ba su ta cibiyar gidan maza a karamar hukumar birnin Kano guda takwas, inda ya nuna rashin gamsuwarsa game da irin abincin da aka dafa wa mabukata wadda ba shi da inganci sosai. Tuni gwamnan ya kafa kwamiti domin tabbatar da an samu gyara a harkan gudanar da ciyarwa baki ɗaya. A cewarsa, nan ba da jimawa ba gwamnan jihar tare da haɗin kan ƙananan hukumomi sun sayo kayan abinci mota 132 da buhun shinkafa wadda za a raba a faɗin ƙananan hukumomi 44 a lokacin azumi.